ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na 65 a karatunmu na Sharhul Aqida At-Tahawiyya, yau 6 ga watan 2 watan Safar, bayan shekarar hijira ta 45 bacin 400 da 1000, yau 24 ga watan 8 watan Ogas shekara 2023. Da yakon Allah za mu tashi a wannan littafi irin nawa 141, shafi na 141, daga ɓangaren hagu sakin layi na biyu. Ɗaya littafin kuma shafi na 147, 147 daga ɓangaren hagu sakin layi na uku daga tsakiya. Wancan karo malam ya ɗauki bayani game da ba da matashiya game da wato ilmul kalam da kuma yadda ake dogaro da shi wajen fassara Alƙur'ani, musamman abin da yake da alaƙa da sifa ta Ubangiji ko kawar da wani abu da suke gani ya ci karo da fahimtar su da kuma son zuciyarsu. To yau malam zai kawo mana maganar Jihbiz Bahar, umda a ilimi na ilmul kalam, wanda ya shahara da wannan ɓangare, wanda ya karanta ya sha ya ƙoshi, kuma ba kawai da wannan ilimi ya dogara ba, ya dogara da ilmai kala-kala wanda ya taimaka masa ya kutsa ciki ya fito ya gane illoli masu ɗimbin yawa kamar da irin wannan ilimi. Yau zai mana bayani game da sabanin malamai akan hukuncin shi ilmul kalam, mai hukuncinsa, sannan magabata na ƙwarai mai suka ɗauki wannan ilimi, mai hukuncinsa a wajensu, sannan kuma zai lissafta mana illolinsa ɗaya bayan ɗaya. Sannan idan da lokaci za mu karanta yadda za a kawo bayanai game da misalai na yadda masu ilmin kalami suke amfani da ilmul kalam wajen ganin Ubangiji ko kuma bayani game da Ubangiji da kalmomin da lafazzukan da Laraba ba san su ba, Allah bai sauko da su a cikin Alkur'ani ba, sahabbai ba san su. To shin wannan madogara ce? Ya dace a ɗauki wannan bayanai da zantuttuka don a san Allah ko bai dace ba? Malam yake cewa a nan, wa min kalami Abi Hamid al-Ghazali rahimahullah, daga cikin maganganun da Abu Hamid al-Ghazali, Allah masa rahma, Allah kamar da rahma, wanda ya a cikin fi kitabi alladhi sammahu, a littafinsa da kira ya suna Ihya Ulumuddin. Wannan littafi ne mashhuri wanda da dama malamai suna karanta shi, kuma umda ne a ɓangaren sa. Wa huwa min ajalli kutubi. Wannan littafi Ihya Ulumuddin daga cikin manyan manyan littafin Imam al-Ghazali, ya ce au ajalluhu ko ajalluha, ko kuma littafin ma shine fi kowanne ma daraja da girma da kuma karbuwa da fa'ida. Imam al-Ghazali ya ce fa in qulta, idan kace fa ilmul jadali wal kalami mazmumun, ilimin jidali da ilimin kalam mazmum, abin zambo ne, wato abin ƙi ne, ka ilimin nujumi, kamar ilimin sanin taurari, ba ilimin sanin taurari da muke da shi ba, astrology ba shi ba, ilimin sanin taurari bi ma'ana mutum ya bokanci, ya kalli tauraruwa kaza ya ce tali, wato tauraruwa ta fito, ta fito da alheri ko da sharri, ko kuma a kalli mutum a ce kai tauraruwa kaza, saboda haka zaka zama sarki, shi kuma tauraruwarsa kaza zai zama talaka har ya mutu. To ga wannan bala'i ne daga jin irin labari. Ko kuma a ginda ya ƙarya, a ga mutumin da bai taɓa arziki ba a ce masa zai arziki, a ta sa masa farin ciki, duk inda ya ga kuɗi ya ɗauka nasa ne. Sannan da sharri da haɗa makirci. To irin wannan ilimi mazmumi ne. Ya ce to ilmul kalam, ilmul jadal, ya ce mazmum ne au mubahun au mandubun ilai, ko kuma mubah ne, wato an halatta shi mutum ya koye shi, au mandubun ko an kwadaitar. Ya ce fa'alam, ka sani, anna lin nasi fi hadha ghuluwan wa israfan fi atraf, cewa mutane a bisa wannan ilimi akwai wanda suka wuce gona da iri wajen ba da hukunci a kansa, aibanta shi ko kuma yabansa.
Wa israfan, suka yi almubazzaranci a cikinsa, fi atraf, a gefen wannan ilimi. Ya ce fa min qa'il, a cikinsu akwai wanda yake cewa innahu bid'atun wa haram, cewa ilmul kalam bid'a ce kuma haramun ne. Duk da cewa akwai manci tsakanin bid'a kuma akwai manci tsakanin haram, wato ba su haɗu ba. Amma idan aka ɗauki ma'anar bid'a lugatan, wato shay'un muhdath, abu ne wanda aka kirkiro shi, to zai iya zama an haɗa su da haram, wato abu ne wanda aka kago shi aka kirkiro shi kuma haramun ne. Yace wa innal abda an yalqa Allah bi kulli dhanbin siwa shirk khairul lahu min an yalqahu bil kalam. Yace kaga bawan Allah akan ya koma wajen Ubangiji da kowane zunubi banda shirka, to shi fa alkhairi ya koma gare shi, amma ba da ilmin kalam ba. Wato nan kamar an sanya mana ilmin kalam shine a matsayi na biyu bacin ilmi, bacin wato bala'i da shirka da kuma zanuban da idan mutum ya yi su kamar shirka zai shiga wuta mukhalladan fiha. An fifita shirka akan ilmul kalam, sannan ilmul kalam kuma ya fi kowanne zunubi hadari a cikin aikin da mutum zai. Ya ce wa min qa'il, akwai wanda yake cewa innahu fardun, ilmul kalam farilla ce kamar wajibi, imma alal kifayati wa imma alal a'yan. Cewa ilimin wato ilmul kalam ilmi fardu kifaya ne, idan malam ya koya ni ban koya ba shikenan, ko kuma zai zama alal a'yan, kowa ma ya neme shi, wajibi ya koye shi. Yace wa innahu afdalul a'mali wa a'lal qurbat, sai ya gan cewa lallai wa'annan mutanen ilmul kalam shine mafi falalar ayyuka da kuma samun kusantuwa mafi daraja zuwa ga Allah. Yace fa innahu tahqiqun li ilmi at-tauhid wa nidalun an dinillah. Saboda ilmul kalam a wajen su tabbatar da ilimin tauhidi ne da kuma kare addinin Allah. To a nan zai ba mu sabanin malamai mu ji me hukuncin koyar da salaf magabata na ƙwarai me suka ɗauki ilmul kalam, ya halatta ko bai halatta ba. Imam al-Ghazali ya ce qala wa ila at-tahrim dhahaba ash-Shafi'i wa Malik wa Ahmad ibn Hanbal wa Sufyan wa jami'u a'immat al-hadith min as-salaf. Malaman da suka ce wannan ilimi haramun ne mutum ya koye shi, Imam Shafi'i da Malik, duk da ce Malik shine farko, sannan Imam Shafi'i, sannan Ahmad bin Hanbal wa Sufyan. Nan Sufyan idan an faɗe shi malamai suka ce Thauri, amma kuma wanda ya fi shahara wajen bayanin irin wannan masail ɗin shine Ibn Uyayna. Wa jami'u a'immatul hadith min as-salaf, da kuma dukkanin malaman hadisi na daga magabata, duk sun ce ilmul kalami haramun ne. Mana cewa saqal alfaza an haula, sannan ya kawo batutuwan su ɗaya bayan ɗaya daga wajen wa'annan malamai. Qala ya ce wa qad ittafaqa ahlul hadith min as-salaf ala hadha. Sannan malaman hadisi mazuwa hadisi sun sami ittifaki daga cikin salaf akan wannan batu. La yanhasiru ma nuqila anhum min at-tashidat fihi, ya ce ba za mu iya kidaya abin da aka nakalto daga wajen su ba wanda suke bayani akan tsananta bayani game da ilmul kalam. Qalu suka ce wannan fa'ida ajita, ya ce ma sakata anhu sahaba, kaga duk abin da sahabbai suka yi shiru ba su fada ciki ba, ba su zance irin wannan ba, ba su ɗauki wannan hanya ita ce hanya ba. Ma annahum a'rabu bil haqa'iqi, tare da cewa sahabban su ne suka fi kowa sanin haƙiƙa game da ilimin tauhidi ko sanin Allah ko sanin addini. Wa afsahu bi tartibil alfazi min ghairihim, san sahabbai sun fi kowa iya sanin yadda za a ɗaura lafuzzuka a cikin harshen larabci. So su a zamanin sahabbai ba a lahan, ba a kuskure a yare. Amma zamanin lokacin da aka fara koyon ilmul kalami ana lahan. Lokacin a ajim wanda ba Laraba sun shigo cikin addinin musulunci kuma suna koyon larabci, to a nan ne aka samu lahan ɗin larabci. Amma da yarinya a jahiliya ko yaro ba sa kuskure sam. Mutum ya samu fa'ili mai kun marfu'i ne nassaba shi, ya samu maf'ulan bihi mansubi ne ya rafa'a shi, duk ba a irin wannan. Ko mutum kawai ya dinga suka ce sakin taslam, ya dinga sukuni, ja Muhammad, shift Muhammad, rah Muhammad, martu Muhammad, shikenan. To wannan sakin taslam kawai ka dinga dauri suna. Shi ku larabci ba a dauri, in ka ga an yi dauri an tsaya ne, an yi waƙaf, an yi waƙafi. Amma kowanne wace kalma sai ka faɗi suna.
Sai ka faɗa harafinta da wasalanta. To irin wannan sai aka samu irin wannan bayani da malam yake faɗa. Zamanin sahabbai su ne suka fi sanin yadda za a ɗora irin wa'annan lafazuzzuka, kuma suka fi kuwa sanin wa'annan bayanai. Yace illa lima yatawalladu minhu min ash-shar, ya ce musamman daga irin abin da yake fitowa daga wannan ilimi na daga shar. Wa kadhalika qala sallallahu alaihi wasallam, yake cewa halakal munatti'un, hakala mutanatti'una, ay almuta'ammiquna fil bahthi wal istiqsa. Almutanatti'una su ne masu isa matuƙa wajen shiga binciken da ba a sa su ba, da bin kwakwafi da bin diddigi, su ne almutanatti'. Duk masu bin wannan hanyar sun halaka. Duk masu gwaninta da nuna isa matuƙa wajen yare da binciko kaza shari'a ba ta ce a bincika ba, to sun halaka, sun fada cikin hanyar da ba su. Wahtaju aidan, suka fa hujja bi anna dhalika law kana min ad-din, suka ce ilmul kalam da a ce daga cikin addini yake, lakana ahammu ma ya'muru bihi Rasul sallam, da shine mafi alkhairin annabi sallam zai ba da umarni zuwa gare shi, ko shine abu mafi muhimmanci annabi sallam zai ce lalle ku koyi wannan ilimi, akwai wani ilimi ya zo muku sunsa ilmul kalam, ya al'umma ta ku koya. Annabi sallam bai faɗa ba. Wa yu'allimu tariqa, kuma sallam ya koyar da hanyarsa saboda muhimmancinsa, amma annabi ya koyar ba. Wa yuthni ala arbabi, sannan yayi yabo ga mazuwansa, an sallam bai ba, alama wani ilimin ma ba a san shi ba. Thumma dhakara baqiyat istidlalihim, thumma dhakara baqiyat istidlalihim, sannan ya ambaci ragowar hujjojinsu. Thumma dhakara istidlal al-fariq al-akhir, sannan ya ambaci dalilin wa'anda suke ganin wannan ilimi wato fard ne kifaya ko kuma alal a'yan. Ila an qala, zuwa inda ya ce fa in qulta, in kace famal mukhtaru indak, ya kai wannan bawan Allah Imam al-Ghazali Abu Hamid, wanne ne abin zabi? Ka faɗi ra'ayin wa'anda suke ganin haramun ne mutum ya koyi ilmul kalam da hujjojinsu, sannan ka faɗi wanda suke ganin cewa farilla ce ma mutum ya koyi wannan ilimi, imma alal ayan, ɗaya ku mutane kowa ya koya, ko kuma wasu malamai idan malami ya sani mu ba mu sani ba matsala. To kai me ra'ayinka, me zaka zaɓa? Fa ajaba bit tafsil, sai ba da bayani filla filla. Fa qala, sai ce ilmul kalam fihi manfa'a, akwai fa'ida a cikinsa, akwai amfani, wa fihi madarra, akwai cuta a ciki. To duk abin da yake akwai cuta da amfani a ciki, za ga shari'a galiban tana cewa a bashi, kamar shan giya da mazuwanta. Yasalunaka al-khamru wal maisir qul fihi ma ithmun kabirun wa manafi'u lin-nas. To lallai in ka tsaya ka hada, ba a balance alkhairi 50 sharri 50, ba a yi, dole da sai riga ya da. To ku duk abin da yake akwai cuta, za ga musulunci ya ce a bashi. To malai yake cewa a nan ya ce fa huwa fi waqtil intifa'i halal, wannan ilimi a lokacin da ake amfanuwa da shi ya halatta, aw mandubun, ko kuma abin kwalitaswa ne, aw wajibin, kuma wajibi ne watan da ana amfanuwa da shi, kama yaqtadi al-hal, ya danganta ga yadda hali ya nuna. Yace huwa bi i'tibari madarrati, amma ko idan muka kalli ilmul kalam ta ɓangaren cutar da ake samu a ciki, fi waqtil istidrar, a lokacin da ake samu wannan cutar, ya ce wa mahalluhu haram, ya ce to wannan bagiran sa haramun ne. Qala, ya ce fa amma madarratu, amma cutar ilmul kalam, fa itharatu shubuhat, babu abin da ilmul kalam yake yi wanda zai kawo ɓaci mafi girma shine ya yada shubuhohi, abin da ba a gane ba ya sa shi kada a gane shi, abin da aka gane ya kawo maka shakka a cikin zuciya. Mece ce shubha? Duk abin da ka kasa gane fari ne ko baki, gaskiya ne ko ƙarya, da gaske ne ko ba da gaske ba, an yi ko ba a yi ba, shubha ce. Sannan laifi na biyu, wa tahriful aqaid, canza aqida, karkatar da aqida. To da ilmul kalam in ka bi shi a hankali an ka zai ce maka babu Allah, a hankali an ka zai ce maka babu Allah ma, tunda abu ne da ke amfani da logic da hankali da tunani. To duk abin da ya dace da hankalin ɗan adam, hankalin ɗan adam wani iri ne? Hankalin ɗan adam cike yake da majina, kuma musamman idan babu hasken alkur'ani musulman ya sallam, to wannan ya fada cikin halaka mafi girma. Laifi na uku, wa izalatuha anil jazmi wa tasmim. Sannan wannan ilmu kalam yana kautar da aqida ga barin mutum ya samu tabbaci da hakika da dagewa akan imani da Allah ɗaya ne. Wa'inda suke cewa komai ma Allah ne, Ta yana suka samu wannan bagira? Ta hanyar ilmul kalam ne. Wayanda suke cewa akwai hulul, Allah yana iya shiga jikin mutum, har suke cewa ma fil jubbati illa Allah, ba wanda ke cikin wani alkyabba sai Allah. Washi sai abin da yake nufi, watan da a zuciyarsa akwai Allah, kuma sai juya, to tunda zuciyarsa akwai Allah, kaga Allah yana nan kenan. Wanda bai gane ba, awam ɗin mutane su ce masa ai tunda zuciyata akwai Allah, wato ina tunanin Allah kenan. Amma wanda yake son tafiyar tasu sai ce ai Allah ne ma na hakika ce, wal yazu billah. Su suke cewa kullu shay'in shine Allah, duk kowane abu Allah ne. Ana suka samu wannan tafiyar? Ilimi ne na ilmul kalam da ke tafiya da hankalinsu, suka ɗauka suka zo wannan bagire. To ilmul kalam in ka riƙe shi nan da nan zaka ce ma zaka bar tauhidin gabaki ɗaya. Wa zalika mimma yahsulu bil ibtida, wannan shine ake samu su ta hanyar abu na farko a cikin wannan ilimi. Wa ruju'uha bid dalili mashkukun fi, sannan mutum ya dawo ya bar wannan aqida tasu ta cewa komai Allah ne, ko kuma zaka iya kautar da Allah ya koma wani waje, ko ka dinga kallon Allah da wata siffa ta daban. Yace wa ruju'uha bid dalil, ka bar wannan aqida ta hanyar dalili, ya ce mashkukun fihi, ya ce abin shakka ne wannan, da ya mutum ya dawo. Sannan laifi na gaba, wa yahtalu fihi al-ashkhas, ilmin kalam za ga ana samun saɓani a ciki, wannan ra'ayinsa daban, wannan ra'ayinsa daban, yadda ya fahimta daban, wannan ma yadda fahimta daban. Mallam ya ce fa hadha dararuhu fi i'tiqad al-haqq, kaga wannan shine laifinsa, cutar da yake sanyawa da illar da yake sanyawa wajen i'tiqadi game da gaskiya. Walahu dararun, ya da wata cutar kuma fi ta'kidi i'tiqad al-bid'a, wajen ƙarfafa mutum ya riƙe bid'a, abin da bashi da asali ce yana da asali. Wa tathbituha fi sudurihim, da kuma tabbatar da bid'a a cikin zuciyarsu. Yasa zaka domin ilmi kalam yana son bid'a, yana halatta ta, yana ƙawata ta, yana mata kirari, yana mata wato cincirundu, tabbatar da ita yake ko da yaushe, saboda ilmi kalam ya tabbatar masa, ba qur'ani ba sunna ba. Malam ya ce bi haythu tanba'isu dawa'ihim wa yashtaddu hirsuhum ala al-israr alayhi, tadda wannan ilmul kalam zai bubbugo da abin da zai jawo su riƙe bid'an nan, sannan ya ba su ƙarfin dagewa akan wannan ra'ayi na ilmul kalami da kuma riƙe bid'a su. Walakin hadha ad-darar, kaga wannan illa da cuta, bi wasitati ta'assubi alladhi yathuru min al-jadal, ana samun ta hanyar ta'assubanci wanda jidali da musanceceniya yake tabbatar da shi. Wato shi ilmu kalami da menene kalam? Magana. A ce wani ya iya magana, ai ba a kada shi, ƙwararren magana ne. To shine ilmu kalam. Yadda zaka iya magana ba za a iya kada kai ba, yadda zaka iya sauya kalma, yadda zaka iya bayanin lafazi da suna a ba da ma'anarsa kala kala, shine ilmul kalam. Kala ya ce wa amma manfa'atuhu, amma amfanin ilmul kalam, faqad yadhunnu anna fa'idatahu kashf al-haqa'iq. Qad yudhann, za a iya zaton cewa fa'idar wannan ilimi shine kashf al-haqa'iq, bayyana haƙiƙa a fili. Haƙiƙa ce ba a ganta ba sai an bayyana ta. To ta yi haƙiƙa ta ɓuya ga wanda bai sani ba, amma haƙiƙa ga wanda ya sani dama a bayyane take. To amma suka ce za a amfani da ita mutum ya gane. Wato kamar mutumin da bai san alƙur'ani ba, sai a nuna masa wannan ƙur'ani ne, idan ya kasance Allah ya turo da manzo, to ai akwai saƙo. To na saƙo? To shine alƙur'ani. Sai a mutum gwari-gwari, haka suke nufi. Wa ma'rifatuha ala ma hiya alaihi, da kuma sanin haƙiƙan nan akan yadda ya kamata a santa, akan yadda take, wa hay'atiha, da siffarta. Falaysa fil kalami wafa, ya ce kaga ilmu kalam babu cikar bayani bi hadha al matlab ash-sharif, wajen bayyana haƙiƙa yadda ake so. Wato ilmu kalam bai bayyana haƙiƙa yadda ake so ba. To da haƙiƙa nan imma tana nan, ya kai take nan, Qur'ani ya bayyana ta, ko ko sallam ya yi bayanin ta. To kai ilmu kalam me zaka ce? Ba a buƙatar ka. Shi sa malai ce lallai wannan ilimi bai bawa haƙiƙa bayanin yadda ake so ba ga wannan matlab ash-sharif. Yace wal alla at-takhbit wa at-tadlil. At-takhbit shine balandarin bige-bige, mutum mai kunya da jaki ya dinga dukan taki, ya kasa samun haƙiƙa. Wa tadlil da bata, akthar min al-kashfi wa at-ta'lil wa at-ta'rif. Yace abin da zaka samu a cikin ilmin kalam shine bige-bige da shaci faɗi da shirbici da shirme da bata, Shine mafi yawan abin da zaka samu fiye da zaka ce zaka binciko hakika ko zaka gane me ake nufi da kaza. Qala, ya ce wa hadha idza sami'tahu min muhaddithin. Yace amma wannan bayanin da aka maka game da amfani game da ilmul kalam, idan ka ji shi daga wajen mutumin da yake muhaddith, ƙwararre wanda ya san ilimin hadisi ko kuma ya magana, aw hashwan, ko kuma magana ce ga mutumin da za a iya dogaro da ita, rubbama khatara bi balika, ta yi wani zato ya zo a cikin kwakwalwarka ko tunaninka, annan nasa, cewa mutane a ada'u ma jahilu, cewa mutane ai abokan gabar abin da suka jahilta ne. Wato in ka faɗi bayani ce ilmu kalami ga illolinsa, ina so ya bayyana maka hakika ga yadda take, amma sai aka cikin shirme da shirbici da rudu ka kasa gane ma hakikan. Ya ce ayya Allah sarki, haka ka ɗauki ilmu kalam, ai mutane sun jahilci abin da ba su sani ba, haka suke faɗa. Ya ce to fasma, ka sakun ne ka ji haza, ka ji wannan bayani mimman khabar al-kalam, ka ji batu daga wajen mutumin da ya san labarin ilimin kalam. Thumma qalahu ba'da haqiqatil khibra, sannan ya magana da ilmin kalami bacin ya samu experience, ya samu khibra a kansa. Wa ba'da taghulghul fihi, bacin ya kutsa ciki, muntahan darajatul mutakallim, har ya kai matsayin mutumin da za a ce masa wannan mai magana da ilmul kalami ne. Wato yana magana shi kansa, shi Abu Hamid Al-Ghazali shine yake da wannan daraja. Wajawaza zalika ila ta'ammuq, sannan ya ƙetare wannan bayani na ilmu kalam har sai da ya je fi ulumin ukhra, ya tarar da wasu ilmai daban-daban siwa nau'il kalam, banda ilmin kalam. Wata haqqaqa, ya samu haƙiƙa, anna at-tariqa ila haqa'iq al-ma'rifa, cewa hanya ya zuwa ga samun haƙiƙa na sanayya, min hadha al-wajhi masdud, wato hanya ta haƙiƙa wajen samun ko sanin haƙiƙa ta hanyar ilmin kalam masdud, a toshe take. In har ba ka taɓa sanin haƙiƙa ba da reality da abu na gaskiya, sai ta ilmin kalami za ka nema ka sani, to hanyar samun haƙiƙa a toshe take, masdudatun, a rufe ta. Yace wal amri, ya ce wallahi tallahi la yanfakku al kalamu an kashfin wa ta'rifin wa idahin li ba'd al umur. Tabbas wannan ilimi baya gushewa, ilmin kalami kenan, zaka tar da shi yana ƙoƙari ya kashafi, ya bayyana wasu abubuwa, ko ya bayani game da ya suke, ko ya ƙara haske li ba'd al umur, walakin ala nudur ko ala nudur, ko yana zuwa ne ba ko da yaushe ba, nadir jiddan, akwai karanci a ciki. Malaci intaha ma naqaltuhu an al-Ghazali rahimahullah. Magana Imam Ghazali a nan ta kare game da menene ilmul kalam. Ya ba mu tarihin ilmul kalam, ya ba mu kashe-kashen malamai akan ilmul kalam da kuma amfaninsa da illolinsa. Sai malam ya dora wa kalamun mithluhu, kaga magana irin wannan, fi zalika, akan wannan magana, hujjatun baligha, hujja ce mai girma. Wasalafu lam yakrahuhu limujarrad kauni istilahan jadidan. Yace magabata na ƙwarai ba su tsani wannan ilimi ba, ba su ki wannan ilimi ba ne dan kaiwa kasancewarsa istilahi ne sabo, wato tsari ne na yin magana da hulɗa ta hanyar ilimi sabo, ala ma'anin sahihatin, wanda suke aka ɗora shi akan ma'anoni ingantattu, kal istilahi ala alfazil ulumi as-sahiha, kamar da aka fito da istilahi wani style ko hanya ta ɗora lafazuzzuka akan ilimai ingantattu. Kamar a ce wannan Qur'ani ne, kafin Qur'ani ba san Alqur'ani ba, sai da Allah ya ce inna hadha alqur'ana, aka yashi alqur'ani. Hadisi da ba san hadisi ba, hadisin da aka sani labari na kowanne. Ya sallama ya ce sunna, ya ce hadith, aka gane. Kaga istilahi ne sabo wanda a jahiliya babu shi. Yasa malaka cewa ya ce kal istilah ala alfaz al-ulumi as-sahiha, wato malaman salaf ba su ki ilimin kalami ba saboda kasancewarsa istilahi ne, shi ma tsari ne na magana na sanya abubuwa suna. Kaga alga misali ilmul adab, ilmun nahwu, ilmul balaga, duk da babu shi a zamanin jahiliya, zamanin annabi babu shi, amma ta hanyar ilimin kalami aka samu wasu sunaye. Yake to magabata na kware ba su ki wannan ilimin dan wannan amfanin ba, dan haka suka ki shi ba. Yace walakin karihu aidan addalata al haqqi wal muhajjati li ahli al batil. Yace sun ki wannan ilimi ne saboda me? Addalala ala al haqq, cewa wai ta hanyar sa kadai zaka gane gaskiya, wal muhajja li ahli batil, ko ta hanyar sa kadai za ka kafa hujja akan wanda suke zuwa bata. Yace bal karihuhu lishtimalihi ala umurin kadhibatin mukhalifatin lil haqq. Yace kuma sun ki wannan ilimi saboda wannan ilimi lishtimali ya ƙunshi ala umurin, ayyuka ko abubuwa, kadhiba, na ƙarya, mukhalifatin lil haqq, wanda saba gaskiya. Wa min dhalika, daga ci, Mukhalafatuha lil kitabi was sunnah. Ilmul kalam zaka tarar da a duk inda yake ya saba alqur'ani, ya saba sunna. Wa ma fihi min ulumin sahiha, da kuma abin da ke cikin su na daga ilmai masu inganci. Ya ci gaba da cewa faqad wa'iru at-tariqa, su masu ilmin kalami wanda suka kawo shi, ya ce sun sanya hanyar saninsa ta wahalar. Faqad wa'iru at-tariqa ila tahsiliha, hanyar da zaka bi koyi ilmin kalam an sa shi mu'aqqad, mai wahala, yadda zaka koyi shi da wahala, suka haddace definition, suka haddace kalmomi wanda mutum idan karanta ma baya fahimta. Wa atalul kalama, abu na uku, suka tsawaita yin magana fi ithbatiha, wa tabbatar da ilmin kalami ma'a qillati naf'iha, ta da ƙarancin kuma amfanin wannan surutan. Sai a taimaka surutu a cika maka shafuffuka duka kasa gane me ake nufi, kuma so ake wai ka gane, kuma ka kasa ganewa. Yace haka ilmin kalam da hanyar da aka bi dan a tabbatar maka da shi cewa ilimi ne wanda ya dace ka bi shi ka san shi. Yace fahiya lahmu jamalin ghath, ya ce kamar naman raƙumi ne wanda yake raƙumin wato namansa ya lalace, ko namansa mara kyau, mara daɗi, mara alkhairi, mara albarka. Ala ra'si jabalin, wanda raƙumin nan yana kan dutse, ko namansa na kan wani babban dutse mai tsawo, wa'ir, mai wahala hawa, la sahlun fayurtaqa, babu sauƙi ko hanya mai sauƙi da zaka hau, wala saminun fayantaqa, sannan kuma hanyar ba shimfiɗaɗɗiya bace mai faɗi, fili fetal wanda zaka bi ka je ka same shi. Ga matsalar nama, ga hanya hawa da wahala, ga nama akan dutse. To haka ilmul kalam yake, hanyar da wahala, in ka ɗauko shi ba amfani, sannan ka ce sai ka je. Mana cewa ahsanu ma indahu fa huwa fil qur'an. Kaga mafi alkhairin abin da ya kamata a ce kuna da su ko kana da shi, to abin nan fa da ake so a samu fa yana cin alqur'ani. Duk abin da za a samu ilmul kalam, inda akwai alkhairi to akwai shi alqur'ani, magana Allah. Kaga baka buƙatar ka ɗauko wani ilimi ka dire shi ka ce ilimin da zaka san Allah da shi, Allah ya riga ya faɗe shi. Yace asahu taqriran, an ba shi bayani mafi ingantuwa wajen bayani tabbatarwa. Wa ahsan tafsiran, an fassara shi kyakkyawa fassara, ba a buƙatar ilmu kalam ya fassara shi. Falaysa indahum illa at-takalluf wat tatwil wat ta'qid. Masu ilmu kalam ba su da komai illa takalluf, matsantawa kai wajen yin bayani a bisa dole, wat tatwil, da tsawaita bayani da kalmomin da ba a fahimta sosai kaɗan, ko kuma sai kaɗan da mutane suke fahimta su, wat ta'qid, da murɗe bayani a cunkusa shi a haɗa can da can don kada a gane, a ɗauka ilimin ya da kurjini. Kama ƙila, kamar da ake cewa laula tanafusa fi dunya lama wudi'at kutubu tanazuri al-mughni wala al-umudi. Yake cewa laula tanafusa, da ba dan neman duniya ba ko gasa wajen neman duniya, lama wudi'at, da ba dora wani littattafai ba, da ba a rubuta su ba. Kutubu tanazuri, littattafan da suke magana akan munazara, ka faɗa na faɗa. Yanzu idan ka iya magana na iya magana, aka zo muna jayayya, kana faɗa ina faɗa, mafi yawan abin da ke ran mutum na kada kai na samu shuhura, ko ka kada ni ka samu abin duniya. Duk abin shuhura a duniya take. Amma da mutane su dinga musanceceniya, sannan ka kada wani ba ka samu wata daraja ba, aka yi ɗaya aka yi biyu, gobe ba a sake ba. To amma tun da mutum in yayi ya kada wani, za a ce ai mun kada shi, za a yi sharing, za a irin abin nan yadda ake ɗora mutum a ta sharing, a ta ɗagawa, a baza shi a duniya. Ko ga mutum ma lokacin da ya fara, kafin ya fara wannan musanceceniya a social media, rigarsa guda ɗaya, gumatinsa duhu sai kashi. Nan ba shi shekara ɗaya biyu sai ga ya yi kumatu malam ya ɗinki sababbi, ashe akwai masu ciyar da abu. To da a ce zai zo ya dinga musance ne, yana zagin wani, yana zagin wani, yana ɓata wani, ba wanda zai kalle shi, ba wanda zai share ɗan maganarsa, babu babbar riga, babu ɗinki, babu kaza nama, shinkafa kaza, bai sake ba. Laula tanafusu fi dunya lama wudi'at kutubul tanazuri al-mughni wala al-umdi. Littafin Mughni da kuma Umad shi ma ba za a sanya shi ba. Ibn al-Amid. Yuhalliluna bi za'min minhum uqdan. Yuhallilun, sai suna ganin cewa su wannan munazarar da ilmu kalam suna warware matsaloli ne, abin da aka kasa ganewa, wal iyazu billah. Wasu a ganin su matsaloli ne a cikin alqur'ani, matsaloli a cikin sunna. To ba ka taba gane sai mun zo muka da wannan bayani na ilmu kalam dan ka gane su.
Wato sun fa annabi iya fasaha, sun fa Allah ma subhanahu wataala, wal iyaz billah, iya bayani. Ka kanta Qur'ani baka gane ba, aje su mu za maka bayani ka gane. Malaka wa billazi wada'uhu zadat al'uqad. Kaga abin da suka dora da definitions da ma'anoni da kashe-kashe da rabe-rabe, sai ya ƙara wa ilimin nasu ma wahala da wahala da za a gane. Fam yaz'umuna annahum yadfa'una billazi wada'uhu. Su suna riya cewa ai abin nan da suka ɗora da ka'idoji da kashe-kashe da definitions da ma'anar kaza, wannan lafazi shine kaza, ga yadda ake sanya shi, ga inda ake amfani da shi, sun sanya shi ne don su kautar da abu mai wahala. Me za su kautar? A shubha wa shukuk, shubuhoyi da shakka. Wal fadilu alladhi ya'lamu anna shubha wa shukuk zadat bidhalik. Yace mai falala, mutumin da yake da fahimta ya gane, zai sani cewa lallai shubuhoyin da ake magana a kansu da shakkokin da ake samu a cikin batutuwansu sun karu da irin wannan lafazzuka nasu na ilmul kalam. Cewa min al muhal, da cikin abin da ba zai yi ba, Allah yahsula shifa'u wal huda wal ilmu. Wannan wajen a ja masa layi in kana littafi. Yace wani min al muhal, ba zai taba yiwa ba, Allah yahsula ashifa'u, a ce ba za a taba samun ceto ba ko waraka, wal huda da shari'a, wal ilmu da ilmi, wal yaqin da yaqini, min kitabillahi, a cikin littafin Allah da kuma maganar mai sallallahu. Wa yahsula min kalami haula'i almutahayyirina, sai kuma a fahimci shari'a da ilimi da waraka da yaqinin game da Allah tabaraka ta'ala ta hanyar maganganun wa'annan mutanen da suke mutahayyirina, su kansu ba san inda suke ba, su kansu cikin bata suke da dimuwa, sun kasa gane hakika. Yace balil wajib an yuj'ala ma qalahu Allah wa rasuluhu huwa al-asl. Yace abin da yafi wajaba shine a sanya abin da Allah da manzon suka faɗa shine asali, shine madogara, shine foundation din da zaka gina ko wani ilimi a kansa. Kana so ka san Allah, to ɗauro Qur'ani, sunna mai sallam, sai ka san Allah. Kana so ka san hakika, ɗauro Qur'ani, sunna mai sallam, sai ka san mecece hakika. Yace wa tadabbara ma'anahu wa yaqilahu, sannan ayi tadabburin ma'anan alqur'ani da sunna, ayi tintintini cikin mazmunin sa me yake faɗa, sannan a gane, a hankaltu da abin da yake faɗa. Wa ya'rifa burhana, sannan ya san hujjojinsa, wa dalilahu, da kuma dalilansa, al'aqali na hankali, wal khabari, da na ba da magana, as-sam'i, wanda kuma kunne zai ji ya fahimta. Wa ya'rifa dalalatihi ko dalalatihi ala hadha wa hadha, sannan ya san kalmomin Qur'ani me suke nufi in sun ce kaza, me suke nufi in suka ce wannan. Wa yaj'al aqwalan nasi allati tuwafiquhu wa tukhalifuhu mutashabihatan mujmalatan, sai ya sanya maganganun mutane allati tuwafiquhu, wanda suke kama da shi ko suke masa muwafaqa, suka dace da shi, kuma tukhalifu, kuma suke masa saɓani game da shi, ya zama mai mutashabiha mujmalatan. Wato me mutashabih shine abin da ya kamanceceniya amma an kasa gane hakikanin sa, mujmalatan a dunkule. Fa yuqalu li ashabiha, sai a ce ga mazuwanta, hadhihi al-alfaz, wa inna lafazzuka tahtamilu kaza wa kaza, za su ibada ma'anar kaza da kaza. Fa in aradu biha, idan haka suke nufi, ma yuwafiqu khabar sallam, magana ma ayyuka sallam. Alga misali, masu ilmin kalam suka ce kaza da kaza da kaza, me ma'anarta? To idan abin nan suka faɗa ga ma'anarta na hakika ya dace da me khabar sallam, magana sallam, qubila, sai a karɓa. Wa in aradu biha ma yukhalifu rudda. Idan kuma suka ce wannan kalmomin su ne kaza, su ne kaza, abin da ake nufi su kaza ya saba wa magana ayyuka sallam, rudda, sai a watsar da su, ba za a yi amfani da su ba. Yace wa hadha mathalu lafdhil murakkab, ya ce shine kamar yadda suke amfani da lafazin al-murakkab. Menene al-murakkab? Abinda aka daura shi da kaza da kaza ya zama kaza, shi ɗayan nan bai da iko ya rayu shi kadai sai da kaza. Kamar da suke ba da bayani cewa dan adam jikinsa murakkabun min ajza, organs. Jikin mutum consist of me organs. Ba da nan tafin ka ya tafiya sai a mafarki mara kyau, ko irin yadda suke horo in ka ganin yana tafiya da kansa, ko kai irin tatsuniyar nan ta magana jari, sarkin kawuna, kai ya dinga tsalle, kai ba zai tafiya da kansa ba, ko cinya. To amma idan aka haɗa hannaye da kafafuwa da kai da jiki da tsakiya, sai ya zama mai mutum. Amma in kai shi kaɗai bai zama mutum ba.
Shine murakkab. Wal jism, da jiki. Cewa suke duk abin da yake da rai yana da jiki, duk abin da ba shi da rai ba shi da jiki. To haka wannan illa ce, illa ce mai hadari wanda za mu yi magana akan ta. Wata hayyuz, da karkata zuwa ga wani abu, wal jauhar, da gundarin abu, wal jiha, da jiha. Daga cikin magana jiha mun karanta ta a farkon littafin nan. Shin duk abin da yake da rai yana da jiha ko bai da jiha? A fahimtar ɗan adam, duk abin da yake da rai yana da jiha. To amma Allah ya da rai, na'am, amma ba ka ce Allah ya da jiha ba. Haga shallake hankalinmu. To su da ilmul kalam sai su ce ba haka ba ne. Wal hayyiz, da kuma ɗaukaka wani ra'ayi akan wani, wal ard, da abin da yake shi kuma abu ne mai canzawa daga kala zuwa kala ko daga tsawo zuwa gajarta, wa nahwi zalika, da makamantan haka. Fa inna hadhihi al alfaz, kaga wannan lafazzuka, lam ta'ti fil kitabi wala fi sunnah. Wannan lafazzuka da malai kawo, al murakkab da jism da al hayyiz da jawhar da al ard, babu su a Qur'ani, babu su a cikin sunna. Bil ma'ana alladhi yuriduhu ahlul islah, da ma'anar ma wa'anda su wa'annan mutane suka ɗora wani kalmomi dan su, ba wannan ma'ana a cikin Qur'ani ko sunna. Bal wala fil lugha, kai har ma harshen Larabci, in kana son kana tinkahu da larabcinka, ba za ka ɗauko ma'anar da suka ɗora ba akan al-murakkab, me suke nufi, ka ɗora shi akan abin da ke cikin harshen Larabci. Bal hum yakhussuna bit ta'bir biha, sai dai su suna keɓance wannan kalmomi dan su labari da su ne, an ma'ani, ga wasu ma'anoni, lam yu'abbir ghayruhum anha biha, ba wanda ya taɓa da labarin sai su. Fa tufassiru tilka al-ma'ani, sai a fassara wa'annan kalmomi ma'anarsu da ma'anar cewa bi ibaratin ukhra, da wasu ma'ana daban da jumloli na daban. Wa yunzaru ma dalla alaihi alquran, sai a duba zuwa ga abin da Qur'ani ya nuni zuwa gare shi, min al-adillati al-aqliyya, na daga dalilai na hankali, wa sam'iyya, da wanda kunne zai ji. Wa idza waqa al-istifsar, idan aka nemi bayanin fassara, wa tafsil, da bayani filla filla, tabayyana al-haqqu min al-batil, sai a gane gaskiya daga cikin bata. Misalu zalik, yanzu malam zai ba misalin yadda mazuwa ilmin kalam suke amfani da irin wannan kalmomi da kuma me suke ganin su. Shin ya dace a faɗa wa Allah irin wannan, ko amfani da su ka'ida ce ta sanin Allah, ko bai dace ba? Yace misalu zalik, misalin wannan, fit tarkib, magana akan abin da aka rakkaba shi. Duk abin da aka hada shi ya ba da wani abu, abu ne daban mai zaman kansa, abu ne daban mai zaman kansa, aka hada sai ya form din wani abu, shine murakkab. Yace faqad sara lahu ma'anin, shi duk abin da aka ɗora shi da wani ya zama wani abu, ya da ma'ana da yawa. Ahaduha, na farko, at-tarkibu min mutabayinaini fa akthar. At-tarkib, abin da za a hada shi daga abin da yake opposite ne, ba sa kama da juna, babu similarity a cikin su fiye da haka. A samu abin da yake kishiyoyin juna ne, a hada su su ba da wani abu. Wa yusamma, ana kiran wannan tarkibu masjin, tarkibi ne na cakuɗi. Kamar da za ka ga a nahu ma akwai wannan tarkibul masji ko idafa masjiya, jingina abin da yake cakuɗi. Kamar faɗin su sarra marra'a, sunan gari ne. Sarra ya yi farin ciki, man wanda ra'a ya gani. Ta'abbata sharran, Sibawaihi, kharamawai, naftawai, duk tarkibi ne mazi wanda wannan bai haɗu da shi ba, bai dace a ambace shi ba. Kamar irin su ba'al bakka, ba'al miji ko mai gida, bakka kaga shi ma lafazi ne wanda ke da mijin wanci, kaga an haɗa shi daban. To irin wannan malai ke cewa su ne tarkibin masji. To amma su kuma a ilmin falsafa me suke nufi? Yace ka tarkibul hayawan min at-taba'i al-arba'a. Kamar a ce ai hayawan animal kenan, dabba. Dabba ta haɗu ne ko ta ginu ta hanyar at-taba'i al-arba'a. Menene at-taba'i al-arba'a? Sune four elements. Me four elements? Shine wuta da ruwa da iska da ƙasa. Cewa duk wani abin da yake raye a duniya ya fomi ne daga wannan. Shine four elements. Wannan abin da yake ruwa ne, ko abin da yake ƙasa ne, ko abin da yake wuta, ko abin da yake iska.
Duk abin da yake da rai, yake rayuwa, yake existing a duniya, ta hanyar wannan yake. To ta kaka za a ce an samu dabbar da za ta yi forming, za a gina ta, za ta haɗa ta daga wannan nan, kafar ta ruwa, kanta kuma iska, jikinta wuta? Ba zai yi ba. Wal a'dha, da kuma jikkuna, shi za ce mutabayinai, akwai dissimilarity, wato ba sa haɗuwa. Wa nahwi zalik, da makamantan haka. Yace wa hadha al ma'na, kaga wannan ma'anar, manfiyun anillahi subhanahu wa ta'ala. Bai kamata a ce za a gane Allah da wannan ba, ko a ɗauko kamar a ɗora Allah. Idan kasance mu ma a hankalce ba za mu ɗora wata dabba, animal, a ce haka take ba, kaga mun babu aula kar a ce wa Allah. Yace wala yalzamu min wasfi Allah ta'ala bil uluwi. Yace ba zai yi ba dan ka ce kawai Allah yana, wato yana da, ya siffanta da ɗaukaka, Allah yana da ɗaukaka, ya bininkinta, wa nahwi, da makamantan haka, min sifatil kamal, daga cikin sifofi na kamala, an yakuna murakkaban bi hadha al ma'na al madhkur. Sai a ce to lallai, to tunda Allah ya da birinkinta, ya ɗaukaka, ya yi burbushi akan abubuwa, to lallai ya siffanta da wannan murakkab mutabayyanai ne wanda ba sa kamanceceniya, dan a nuna shi daban yake. Abin ba haka ba ne. Wasani at-tarkib na biyu shine tarkibul jiwar, kaman proximity combination, wato tarkibi ne, hada abu ne saboda an samu maƙwabtaka da junansu. Alga misali, kamar ya ce kamar masra'i albab wa nahwi dhalik. Masra'i albab shine da ƙofa yadda take, ƙofar da ƙofar da aka share a da gidajen mutane, ƙofa ce mai fuska biyu, a ja wannan, a ja wannan, sai a haɗe group, sai su haɗu. In za a buɗe, a buɗe wannan, a buɗe wannan. To me ake nufi a nan? Wato idan aka buɗe ɗaya ƙofar, ɗayan ma ta buɗe. Idan aka jawo ɗayar, ɗayan ma ta jawo. Idan aka rufe ɗayan ma ta rufu. Ina so a rufe, a rufe su tare don su ba da ma'ana ɗaya. Ana so a buɗe, a buɗe su tare don su ba da ma'ana ɗaya. To shine ɗaya ya samu darajar ɗaya saboda kusantuwa da shi. Shine abin da malam ke nufi da makamantan haka. Sai ce wala yalzamu aidan min thubuti sifatihi ta'ala ithbat hadha at-tarkib. Yace ba zai yiwu a hada Allah tabaraka ta'ala dan Allah yayi kaza, yana da kaza, a ce kuma din kazan nan to dole fa yana da kaza fa, ko da bai tabbatar wa kansa ba. Yasa siffofin Ubangiji ba mu da iko mun ba wa Allah siffar da bai ba kansa ba. Mutum ya ci abinci ya ƙoshe, ce ai tunda Allah yana da kaza, to ya dace ma a ce yana da kaza. Kamar wannan ƙofar da na ba da misali, ƙofa ce guda ɗaya, amma kuma wajen rufewar guda biyu ce. In ka buɗe su baki ɗaya, kuma ka rufe su baki ɗaya. To a ce dan an buɗe wannan, ana so ƙofar ta buɗe, dole ba ta buɗe ba sai an buɗe guda biyu. In ana so a rufe gidan ya rufu, ba zai rufu ba sai an rufe su baki ɗaya. Kaga ɗaya ya jawo ɗaya, in babu ɗaya babu ɗaya. Ana so a samu ɗaya, a tabbatar da ɗaya. To Allah baya masa haka. الثالث, tarkibi na uku shine at-tarkibu min al-ajza'i al-mutamathila, shine gina abubuwa na daga bangarori wanda suke kamanceceniya da juna, wato samma al-jawahir al-mufrida, su ne kaman zati masu zaman kansu. Me zati mai zaman kansa? Kamar a ce wannan zatin mutum ne. Zatin mutum ya fi iya zama da gurin irin mutanensa, irin irinsa. Wannan zatin kura ne ko damusa ko zaki, sun fi zama kusan irin zatin dabbobinsu. To sai a ce Allah ma da wannan siffa ce za a gane shi? Haka wannan haɗari ne babba, wanda an ɗauki abin da yake na ɗan adam ne an ɗora Allah. Tarkibi na huɗu, at-tarkibu min hayula wa sura. Lafazin hayula yana da ma'ana da yawa. Daga ciki akwai mata, the origin shine hayula, asalin abu. Imma asalin abu mata, asalin abu na yadda bature suke faɗa, an atom. Duk wani abu existence has been made of from an atom. Atom shine asalin mutum ko mata yadda suke faɗa. To amma lafazin hailula kuma yana zuwa a ce asalin abu. Alga misali, in ga teburi, me asalin teburi? Bishiya ce, katako. In ga takarda, me asalin takarda? In banda akwai takardar zamani, akwai takardar roba yanzu, amma asalin takarda mai ce? Ita ma bishiya ce. In ga zobe an yi shi, me asalinsa? Imma asalinsa na ƙarfe, imma asalinsa na zinariya ko azurfa. To tun da kaga karfen nan, alal misali kaga zobe, me asalinsa? Zinariya. Dan adam zai iya gane ganin hotonsa a ransa, kuma zai gani da idansa. Shin wannan bayan da aka yi maka na asali, shin wannan shine wannan ko ba shine wannan? Yalzam min Dole ne idan ya kasance zobe na zinariya ne ya kasance hoton da za ka gani a ranka zinariya ce? Ba dole ba ne. Yanzu ana abu na fake, sai a samu bakin ƙarfe a masa fentin gold. Yasa za ka duk mutumin da ka sai masa gold sai ya sa shi a ƙuri ya gatsa kada a damfare shi, ko da kalar ba ita bace. Shine malai yake cewa a nan, ya ce kal khatim, kamar agogo, kal khatim, kamar agogo, masalan misali, hayulahu, wato asalinsa alfidda, azurfa, wa suratuhu ma'rufatu, surarsa kuma an sani saboda an san azurfa. To a ce tunda an san fidda kaza ne, to dole siffarsa zama kaza? A'a, gashi ma a zamani mun ga ba haka ba ne. Zai a ce maka abu na azurfa ne amma ba shi ba ne, a ce maka abu na gwal amma ba shi ba ne, amma zai iya yiwa kuma asalin zoben na azurfa ne kuma ka tada shi azurfa. Malam ya ci gaba da cewa wa ahlul kalam, masu ilimin kalami suna cewa qalu innal jisma yakunu murakkaban min al jawahir al mufrada. Kaga jiki, jiki ba jikin adama, duk wani jiki murakkab ne, an hada shi ne ta hanyar jawahir, abin da suke a bayyane masu zaman kansu. Wallahum kalamun fi dhalika yatul. Yace malam sai da manganu akan wannan ɓangaren jawahir da ard, magana mai tsawo, wala fa'ida fihi, ba fa'ida a cikin sa. Wa huwa annahu, suke cewa hal yumkin at-tarkibu min juz'ain, shin zaka iya hada abu daga ɓangare guda biyu, aw min arba'atin, ko daga ɓangare huɗu ko shida ko takwas ko 16? Suka tsallake suka ce 16 saboda mai an rubanya takwas da takwas, saura minti 4 na. Ya ce wa laisa hadha tarkibu laziman, ya ce wannan haɗin ba dole ba ne sai an yi shi, li thubuti sifati ta'ala, dan a tabbatar da siffar Ubangiji, wa uluwi ala khalqi, ya ce Allah ya burinkinta dan ya burbushi akan halittarsa. Wal haqqu, amma magana ta gaskiya, annal jisma ghayra murakkabin min hadhihi al ashya, ce ba dole ba ne a ce jiki an gina shi ta kan wannan abubuwa guda biyu ko guda huɗu ko guda takwas ko guda 12. Wa innama qawluhum mujarradu da'wa, kawai wannan maganar magana ce da da'awa da riyawa, theory ne kawai, amma ba su ga hakika ba, tunda abu ne na wasa ƙwaƙwalwa. Nace wa hadha mabsutun fi mawdi'i, wannan bayani an riga an fayyace shi filla filla a gurin sa. Murakkab na biyar shine al-khamis, shine at-tarkib min adh-dhati was sifat, shine hada zatin abu, jikinsa kenan, da kuma siffarsa. Wato shi zati, jiki, min lawazimi kaza, duk jiki yana kaza, kamar bishiya, wani motsi take yi? Tana rausaya idan iska ta kaɗa ta. To in ka ɗauko animal kamar kare, me yake yi? Ya haushi, siffarsa, ya gudu, ya nemi wani abu. Alga misali, ɗan adam me yake, me siffarsa? Shi ma ya gudu, ya ci abinci, ya kuka, ya farin ciki. To duk wannan zatin akwai siffofinsa. Shi ne yake cewa hum sammuhu tarkiban, sun kira wannan magana ne cewa zati da siffa tarkiban, suka ce tarkiban hada shi aka yi, liyanfau bihi sifatin rabbi ta'ala, dan su kore siffofin Ubangiji. Yace wa hadha istilah minhum la yu'raf fi lugha, kaga wannan tarkibi da wannan istilahi din ba a san shi ba a harshen Larabci, wala fi isti'mal shari, kuma Qur'ani da hadisi ba a yi amfani da su ba. Yace falasna nuwafiquhum, ya ce ba ma tare da su a nan, ala hadhihi tasmiyati, a bisa wannan sunan suka bayar, wala karama, ba ma mutunci a ciki. Wala in sammu ithbat sifati tarkiban, idan suka ce an tabbatar da sifa Ubangiji rakkaba ta aka yi, me rakkabawa? Hadawa. Wato da abu daban yake, wannan ma daban yake, sai aka hada. Wato idan ka ce Allah siffa Allah kaza, da ba ta tare da Allah, sai ka kawo Allah siffa. Subhanallah. Kaga da Allah ba shi da kaza, wani lokaci sai Allah ya samu kaza, bacin Allah ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Allah huwa al-awwalu, shine farko, walaysa qablahu shay, kafin shi babu. Wa huwa al-akhiru, shine ƙarshe, babu wani abu ƙarshen sa. Wa huwa adh-dhahiru, shine wanda ya burbushi, ba abin da yake saman sa yake burbushi a saman sa. To haka idan kace ga zatin Ubangiji ga siffarsa, saboda mu dan adam muna da zati, daga baya siffofinmu suke biyo mu. Haihuwa dan adam yadda ake haihuwarsa, dan adam din wannan bebin ba shi da abin da zai yi ya haifi kansa da kansa, ba zai iya ba. To sai su ce nature ce, ɗabi'a ce, an kusan Allah ne tsara.
Dan adam in ya fito me yake yi farko? Ihu. A ce kuka, to ba ihu ba, kuka yake. Alama cewa me kenan? Yana da rai. To shin yaro a ciki yana wannan kukan? Baya yi, baya yi. Amma da zuwa sai kuka. Siffa ta biyu me yake yi? Motsi da yake da hannayensa. Da kan ya zama kamar Allah ya masa mai hannaye da kafa, da yana motsi, irin wannan motsin baya yi, daga baya fara. To idan suka ce maka tarkibin sifa da zati haka yake, sai ce maka Allah baya da siffofi. A bisa wannan sai malam yake cewa wala in sammuhu ithbata wa in sammu ithbata sifati tarkiban fa naqulu lahu. Idan suka ce jingina ko tabbatar sifofin Allah shine rakkabawa da jinginawa da hada kaza ya ba da kaza game da sifar Ubangiji, sai mu ce musu al'ibratu lil ma'ani la lil alfaz. Ai abin da za mu duba mu karu ma'anar za mu duba ba lafazzukan ba. Yace sammuhu ma ce ku kira shi duk abin da kuke so. Wala yatarattabu ala tasmiyati bidun al ma'ana hukmun. Wato la yatarattabu hukmun, ba za ka tabbatar da wani hukunci ba ala tasmiya akan suna bidun ma'ana, ba ta da ma'ana ba. Duk mutum in ka bayi suna za ga akwai ma'anar sunan. Akwai sunan da ake samun sayan bashi da ma'ana. To amma muddin kana so ka sa suna mai ma'ana, za ga sunan nan ya dace da wani ko bai dace da shi ba. Yace falau stalaha ala tasmiyati laban khamran lam yuhram bi hadhihi tasmiya. Inda mutum zai ga nono ya ce a giya ce, kai mutum kawai ga mutum da ya ga nono ce a giya ce wannan, sai kawai mu ce nono haram ne? A shi ga dama yasa. To haka masu ilimin kalami suke, sai suka ɗauko wannan siffofin da wannan ma'anon da wannan kalmomin suka jingina wa Ubangiji, su suka faɗa, su suka faɗa, ba Allah ne faɗa ba. To dan sun faɗa sun ce wannan ma'anar haka take, sai mu ce kuma ba haka take ba a wajen Ubangiji? A'a. Muddin idan mutum ya ga nono ya ce giya ce, ba za mu yadda ba, za ka sha nonon ka kai tatil. Ko mutum bai sha giya ba, kuma ba abin da za a yi masa da nono ya sha. Kai dai ka ta faɗa abin da ga dama. Abu na bakwai na ƙarshe shine at-tarkib min al-mahiyati wa wujudiha. Mahiyya shine essence ko na abu, wato asalin rayuwar mutum ko kuma tabbato sai yana nan ko baya nan. Wa wujuduha, wannan yana nan, shin kuma ana ganin sa, akwai hujjoji yana nan, shine wujuduha. Yace wa hadha yafruduhu adh-dhihn annahuma ghayrani. Yace hankali ne zai kawo, zai hotanta wannan. Yace asalin abu yana nan, to ya yake in yana nan? Kamar rai, rai yana nan, ya rai yake? Sai dai ka ce alamar rai yana nan motsin jiki da numfashi, amma ya rai yake kai define ɗinsa ba ka gane ba. Sama yake, dogo ne, siriri, kamar ruwa yake, kamar irin abin nan jeli mai danko gam yake, ko ƙarfe ne, ba ka iya ganewa ba. Wa amma fil kharij, amma a waje ba a ciki ba, hal yumkin zatun mujarradatun an wujudiha? Shin za ka iya samun zatin abu amma zatin nan daban yake, sannan faruwarsa da kasancewarsa daban yake? Wa wujuduha mujarradun anha, da kuma kasantuwarsa na jikin nan daban yake da zati. Misali jikin mutum mai rai yana nan ko baya nan? Yana nan, tun yana numfashi bai mutu ba. To sai ka ce faruwarsa kasantuwarsa daban take a wani ɓangare, shi kuma gashi nan a nan daban. Kamar da suke cewa Ubangiji zatinsa daban, siffarsa daban, siffarsa zaman kanta take ita ma. Yace hadha muhal, wannan ba zai yi ba. Fatara ahlul kalami yaqulun, sai ga masu ilmin kalami suna cewa hal zatur rabbi wujuduhu, shin zatin Ubangiji shine kasantuwarsa, am ghairu wujudi, ko ba kasantuwarsa ba? Walahum fi zalika khabtun kathir, a cikin sun cakode da dimuwa, sun yi balandarin, sun yi bige-bige, sun kasa samun hakika. Wa amsaluhum tariqatan, amma hanya mafi kyau mafi gaskiya wacce kamata ka faɗa, ra'ayul waqfi wa shak fi zalika, shine abin da suka faɗa nan kai musu shiru, ka tsaya kai shakka akan abin da suka faɗa, kada ka wuce. Wa kam yazulu, sau nawa irin wannan shakkar da za su kawo da matsalolin da za su kawo, yazulu yake kawarwa bil istifsa, da neman fassara da neman ƙarin bayani da bayani filla filla. Wa kathiru min al atalil Wal abatil, da mafi yawan bace-bace da suke batar da mutane da kuma hadari da fitintunu da suke kawowa, zaka duk sun kawo ta hanyar neman fassara da kuma neman bayani filla-filla. Sai wannan shine bayanin da malam ya kawo akan bayani game da misalai na tarkibi na ilmul kalam wanda suke amfani da su wajen sanin Allah. Akwai lokaci ko ya mun gama? In karasa? Wasabul idlal wal i'rad, dalilin da ya jawo ake samun bata daga cikin wannan wal i'rad da kuma kaucewa wannan ilimi an tadabburi kalamin lahi wa kalam rasuli, wajen samun tadabburin ma'anar magana Ubangiji da kuma faɗin ma'aikin sallam, wal ishghalu bi kalamil yunani wal ara al mukhtalifa, shine mutum ya shagaltu da ilimin Yunanawa, su ne Greeks, Asian Greeks, da kuma magana akan sabaninsu da ra'ayinsu a ciki. Kisa mutum ne kanta alqur'ani ya kasa fahimta, ya kanta sunna ya kasa fahimta. Wa innama sumiya haula ahlul kalam, an kira wa'annan mutane da mazuwa ilimi ahlul kalam li'annahum lam yufidu ilman lam yakun ma'rufan, saboda ba su kawo wani abu sabo ba, ba su kawo wani ilimi mai amfani ba wanda da ba a san shi ba. Wa innama atau bi ziyadatin bi zati kalamin qad la tufid, sun zo da ƙarin magana ne wanda tayu ba ta yi amfani ba. Wa huwa ma yadribunahu min al-qiyas, shine abin da suke buga misali da shi ce kaman qiyas, li idahi ma ulima bil his, dan sai bayani akan abin da aka sani ta hanyar al-his na filin na ji. Muna da mai al-his shine abin da ake jinsa bil khawas al khamsa, al hawas abin da ake filin ake ji au ba guda biyar, kamar me? Ɗanɗano daga harshe, jin ƙanshi daga hanci, gani daga ido, mun samu nawa kenan? Uku. Ji daga kunne, sai kuma fata da take filin. To suke cewa wannan duk mutane normal haka suke, 80% ko 90% haka suke. 10% ɗin akwai kaɗan daga ciki wani ce a 99% haka ke, only 1% yake da six senses. Shi ne wanda za gan shi jinsa ba irin naka ba, yadda suke faɗa, dabararsa ba irin wayansa ba irin naka ba. Kai kwanan ka uku a nan, shi shekararsa guda, ka hango nan shi hango can, nan da nan sai wuce mutum a tunani da dabara da hanyar samun abubuwa. Yace wa in kana hadha alqiyas wa amsalih, ya ce ko da yake cewa wannan kiyasin da makamantansa yantafi'u bihi, za a iya amfanuwa da shi fi mawdin akhar, a wani giran ba wannan ba. Wa ma'a man yunkir alhis, kaga ta da wanda yake inkari babu his, wa kullu man qala bi ra'yihi, da mutumin da yake faɗin magana da ra'ayinsa, wa zawqihi, da ɗanɗanansa, wa siyasati, da kuma siyasarsa, ma wujudi nas, tare da nasi. Wato ba ta da za a yi mutum ya gane nasi da Qur'ani ko sunna, sannan kuma amfani da ra'ayinsa da ɗanɗanansa da siyasarsa ya ce ya dace yana kan gaskiya, ba zai yiwu ba. Aw aradan nassa, ko ya ci karo da nassi bil ma'qul, da abin da ya dace da hankalinsa. Allah ya faɗa kaza a Qur'ani ko kaza a cikin hadisi, ka ce hankali na kaza zai hukunci. Ko da a ce hankali za a mai da shi hujja wajen fahimtar Qur'ani da yin hukunci da judgment wajen Qur'ani da sunna, da Sallam ya faɗa ko bai faɗa ba. Yace mutum da ya haka faqad daha iblis, yayi kama da iblis. To da iblis ya amfani da hankalinsa wajen kiwa annabi Adam alayhi salam yin sujuda. Haythu lam yusallim li amri rabbih, yadda iblis bai mika wuya ga umarnin ubangijinsa ba. Bal qala, ya ce ana khairun minhu. Allah ya ce iblis, kai da malaku ku yi sujuda ga annabi Adam. Wa idh qulna lil malaikati isjudu Adam fazu illa iblisa aba wastakbara. Ai ana khairun minhu, ya ce ana fishi alkhair, sai amfani da hankalinsa. Khalaqtani min narin, ka halce ni daga wuta, wa khalaqtahu min tin, shi ka halce shi daga turbaya. Yake ganin ai babu uncomparable, ba ka iya hada su ba. Ai na gani wuta ta fi ƙasa ƙarfi ko ta fi shi falala. Ƙasa tana ƙonawa amma a wuta tana ƙona abu, amma ƙasa me sai a haukanta, kuma ga nauyi kuma ba ta motsi idan da za a yi debate a kai. Amma me ake so? Ya miƙa wuya, ba amfani da hankalinsa ba, ya biyayya. Wa qala ta'ala, Allah ake cewa man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Duk wanda ya bi annabi to hakika fa ya bi Allah. Wa man tawalla, wanda ya juya baya, ta kaka juya baya, ya amfani da tunaninsa da hankalinsa. Fama arsalnaka alaihim hafiza. Allah ce ga sani ya ma sallah, ba mu aiko ka zuwa wajensu dan ka zama mai kiyaye su ba. Duk wanda ya juya ba kai ba kiyaye shi, rabu da shi, ya bata. Kaga ya aka yi juya baya, ya amfani da hankalinsa da bayansa. Wa qala ta'ala, ala sake cewa qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni.
Ka ce musu ya Rasulullah, muddin kuna son Allah ku bi ni, bu ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To in muka ma'aiki sallam, yuhibbukumullah, sai mu samu mahabba ta Allah kai tsaye. Wa yaghfir lakum, ya gafarta muku zulmanku. Wato Allah ba zai so mu ba idan muka ki bin ma'aikin sallam, muka amfani da kwalwar mu. Allah ba zai gafarta mana ba idan muka amfani da kwalwar mu, saboda mun kauce wa tsarin ma'aikin sallam da umarninsa. Ya sake cewa fala wa rabbika la yu'minuna. Allah ya rantse, Allah ya rantse da Ubangijinka ya Rasulullah, la yu'minuna, ba za su taba imani ba, an kore imani kwata kwata, hatta yuhaqqimuka fi ma shajara bainahum, har sai sun hukuntar da kai, sun sa ka zama alƙali akan abin da ke faruwa tsakaninsu. Haka abin da ke amfani tsakanin da kai yake faruwa, rikici ne, sabanin fahimta, ina so baka so, kai baka so ina so. To irin wannan abin ya faru, a sa sallam ya hukunci. In nace a'a fa, na amfani da hankali na da kwakwalwata, na bar magana Allah da manzansa. Thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita, sannan kada sai amfani da kwakwalwarsu da hankalinsu akan abin da kai musu na hukunci. Kada su ji wani ɗar da zogi, ai abin nan ku yayi, ai abin nan ba ai daidai ba, ai abin nan ba 50-50 akai ba, ko an fi son wani. Me ake so su yi? Wa yusallimu taslima, su miƙa iya miƙawa. Malaki aqsama subhanahu bi nafsi, Allah ya rantse da kansa, annahum la yu'minuna, cewa ba su imani ba, hatta yuhakkimu nabiyahu, har sai sun maida annabi sallallahu ya zama mai shine alƙali, shine mai hukunci, shine mai dikiri. Wa yardu bi hukmi, saddada hukuncinsa, wa yusallimu taslima, san su miƙa wuya miƙawa. Wannan shine bayani na ƙarshe wanda malam ya yi mana akan magana akan ilmul kalam da illolinsa da amfaninsa, da kuma yadda wani lokaci za ka amfani da shi amma akan abubuwa kaɗan, amma ka sani sanin hakika da sanin Allah, ilmul kalam bai ba komai ba. Ka koma asali shine kitabu da sunna in kana so ka san Allah da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine ƙarshen karatun nan, tsaya inda ku tambaya ɗaya ko biyu sai. طيب، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.